Ka wuce yaro, ka wuce a sa maka yaro.
Suleja, wanda za a yi ranar Asabar, ranar Ladi mai zuwa a gidan damben Ali Zuma. Wani ƙarin haske za ka yi game da wannan wasa da kuka shirya?
To, alhamdulillah. Mai magana dai sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, fiya fiya na Kuda dambe. Wannan wasa da muka haɗa tsakaninmu ne tare da Gurmaɗa, tare da Jamawa da mu Kudawa, don martaba shi Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau Suleja ta fidan dafa, wanda sati mai wucewa wanda sarkin Suleja, Sarkin Zazzau Suleja, wato ya naɗa shi a matsayin shi na magayakin Bardan Zazzau Suleja. Mun kawo dambe, an yi dambe, sai muka ga cewa ya kamata mu karrama shi, mu sa masa babban dambe wanda duniya za ta gani. Wannan damben da za a buga gidan Ali Zuma Ɗan Yabo, wato dambaye ne guda uku, wanda akwai shi shugaban Gurma da Alhaji ya Kashi Ankari, wanda ya sai mota da kuɗinsa ya sanya da kanshi akan wasan Garkuwar Cindo da shi da Alin Bata Isakka. Sai kuma wasa da za a buga Abdulrazak Ebola da shi da Dogo Mai Takwasara. Gudan wasan wanda shine wasan roba roba, wato wasan mashin kenan. Autan Mamman Dan San Ina, yaro mai lokaci na Jamawa, tare da yaro mai lokaci na Kudawa wanda ake kira Autan Ali, wanda aka sa mashi coronavirus, wannan cutar da take damun mutane. Yaron ya samu wannan cutar saboda yadda yake ba maza kashi. Sai aka haɗa su tare da Autan Mamman, wanda za su buga damben nan ranar Lahadi, shi da Autan Mamman wanda yake Bajamushe ne, za su buga damben nan ranar Lahadi.
Wannan dambe, mutane za su ce gaskiya ne za a yi wannan wasa ko ba za a yi ba, sakamakon wasu za su ga kaman Ali Zuma ne ya sa wannan wasa ko kuma suwaye suka sa wannan wasa.
Gaskiya gidan Ali Zuma ne za a yi. Mun nemi haɗin kansa. Wannan motoci mu muka saya da kanmu, kuma mashin ɗin ma mutanenmu ne tsakanin Jamawa tare da Gurmaɗa da Kudawa suka ga cewa bari su karrama shi Alhaji Tanko, daraktan magina. Muka nemi Ali Zuma, kuma Ali Zuma ya ba mu haɗin kai 100%, ya ce ga gida nan a yi a matsayin shi na mai gidan dambe, domin yanzu babu wani matsala tsakaninmu da Ali Zuma. Duk abin da ya faru baya ya riga ya wuce, an yafe ma juna. Duk abin da za a yi, za mu riƙa yin shi gidan Ali Zuma Ɗan Yabo.
Menene tabbacin waɗannan yaran za su zo, 'yan damben nan kenan?
Ai wannan yara da ka ji duka mun faɗi, babu shamaki. Duk wani wanda ake ji da shi a Jamus akwai wanda zai mai magana ya zo, amma yi magana an gama. Duk wanda ake ji da shi a kuma kudu, ko ni ko Alai Tanko daraktan magina, ko Lawan Ahmed a kashe Dallatin Kuda, ko Barista Nasir Larabawa, ko Abdulaziz, duk ga munan mun ma yaran mu magana, ba wani matsala. Sai kuma su Gurmaɗa, shi Alayya ya dama shine shugaban Gurmaɗa, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya bada gudunmuwa 100%, musamman ma mota ya saya da kuɗinsa. So ka ga Garkuwar Cindo ba za mu yi kasa a gwiwa ba, zai zo garin nan. Dogo Mai Takwasara ma zai zo garin nan, bamu da matsala akan haka.
Misali, shi wannan dambar za a yi ranar Ladi, an ƙayyade kuɗin shiga ne ko kuma wani haƙƙi ne na Ali Zuma?
Wannan haƙi ne na Ali Zuma, amma ya sa tiket ₦1,000 ne, saboda duk wani ɗan dambe da ake ji da shi a duniyar dambe zai halara gidan Ali Zuma. Dambaye guda uku ne za a yi, guda biyu da safe, Garkuwar Cindo da Alin Bata Isaka, Conora Bares da Autan Mamman Ɗan San Inna, Dogo Mai Takwasara da shi da Abdulrazak Ebola damban yamma.
Misali, wani jan hankali za ku yi ga 'yan kallo? Wannan wasa za mu iya cewa kusan wasa ne wanda aka daɗe ba a yi shi ba. Wani kira za ku yi ga 'yan kallo?
Kira za mu yi da 'yan kallo da su hallara gidan Ali Zuma. Duk wani gwani da ake ji da shi, da wanda ma muka ambaci sunansu da wanda ba mu ambaci sunansu ba, ranar Juma'a mun ma 'yan kallo alkawali, ranar Juma'a duk wa'annan gwanayen da muka faɗa suna gidan Ali Zuma Ɗan Yabo. In Allah ya kai mu ranar Juma'a za a gansu. Asabar za su buga damban kasuwa, Lahadi kuma za su buga wannan damban competition na gasa.
Misali, wannan karrama, wannan damba za a yi shi ne domin karrama shi mai girma ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina, na sarauta da aka bashi magayakin Bardan Zazzau Suleja Kabiran Dakwa. Wani akwai wani kira da za ku yi da yawun shi mai girma ciyaman?
Shi mai girma ciyaman mun ma yi kira kan shi. Akwai inda zaka ji ma yake magana cewa Babu abin da zai ce ma arewata tare da Gurma da tare da Kudawa sai hamdala, alhamdulillahi, saboda duk irin abin da yake nema a duniya Allah ya bashi, domin a matsayinsa na Bakude bai zama Bakude kaɗai ba ne zai karrama shi. Jamawa za su karrama shi, Gurma da ma za su karrama shi. Yana ma Allah godiya kuma yana ba da sporting 100% tare da manya-manyan jamawa, tare da manya-manyan Gurma da duka suna ba da gudunmuwa tare da sporting 100%. Kuma 'yan kallo wanda ba a zato irin a Lagos, Kano, Kaduna, Hadeja, Katsina, musamman da yawa ma mutane yadda muka yi announcing yau za ga wasu da yawa suna ta kira cewa za su hallara garin Abuja tun ranar Asabar. In Allah yadda Lahadi duk da su za a buga wannan wasan nan.
Wannan dambe dambe ne wanda za mu ce na zumunci. Wani kira za ku yi ga 'yan damben ganin cewa duk wanda Allah ya bashi faɗuwa ko wanda Allah ya bashi nasara kuma ya ɗau wannan, wanda Allah ya bashi faɗuwa, wanda Allah ya kawo masa faɗuwa kuma ya ɗau kaddara?
Gaskiya dambe ne mai ka'ida, domin turmi shidda za a yi, kuma turmi shidda nan minti uku uku ne, kannan kuma wanda ya fita layi akwai point. Dambe ne ba na gaba ba. In Allah ya ba Bakude sai a taya shi murna, in Allah ya ba Ba'are sai a taya shi murna, in Allah ya ba Gurmaɗe sai a taya shi murna. Dambe ne ba na gaba ba, domin yanzu ba mu so a ce wai dan dambe sai ya yi turmi 10 ko 15 ko 20 ko kuma sai ya tashi kashe kanshi, domin yan damben nan fa suna ƙoƙari. Duka yau duka gobe annabin jiki.
Idan wannan wasa ta kai ba fita point babu kuma kisa, suka yi wasu turmaye akalla kamar yadda kuka faɗa, me ka'idar abu?
Ka'ida abun, idan suka buga wannan turmayen babu point ba komi, za a raba musu motar nan ne, domin a yadda aka sa na farko yana da mota, na biyu yana da 250,000. Kuma idan har hakan bai yiwu ba sai a raba musu motan da kuɗin gaba ɗaya, saboda ba mu so suna sa gaba ya junansu. Duba ka ga yadda 'yan damben nan duk gabar da suka sa ya junansu za ka ga ta kai wani lokaci ta ƙare, amma mu 'yan kallo sai mu dinga riƙe gaba, muna ƙwarar kanmu, muna ma kanmu abin da bai kai ya kawo ba. Su da suke ba da jikinsu ana bugu ma sai ka ga da yamma da daddare za a gan su tare. Mu kuma 'yan kallo me yasa ba za mu riƙa haɗa kawunan mu ba? Domin ɗan damba bai yiwuwa sai da mu. Duk abin da ɗan damba zai yi bai yiwuwa sai da uban gidansa. So mu uwayen gidansu ya kamata mu riƙa kai zuciyarmu nesa, mu riƙa yin haƙuri da rayuwa, domin yaran nan in babu su ba mu jin daɗi. Duk gidan damben duniya in aka ce babu gwani, to gidan damben nan sunansa gawa, matacce ne. So ya kamata mu riƙa kai zuciyarmu nesa. Kuma su 'yan damben kahin a buga za a gaya masu ga ka'ida, ga referee zai gaya masu ga ka'ida. In baka samu ba ka ɗauki kaddara, in baka kashe ba yau gobe kana iya kashewa. Duk kyanka duk rashin kyanka sai an bige ka sai ka bige. Babu wani ɗan dambe da bai taɓa faɗuwa ba, tun daga zamanin su ɗan Cana, su ɗan San Inna, baya baya su Jafaru Kura, su Alin Mara, baya baya su Horo, su Shagon Mada. Babu wanda bai faɗi ba, babu wanda ba mu ga faɗuwarsa a ƙasa ba. Kowaye kai an bige ka ka bige. Faɗuwa gwani ce ga ɗan dambe. Ka rauni karaya targaɗe shi muke tsoro ga ɗan dambe, saboda in baya da lahiya gobe ba zai nosa ka gani ba kai dariya.
Aminu garkuwa Kudawa ban rena mai ba. Sama zoli da ma nuna na dogon hauta. Bari in tuna da milan goro na hawa.